أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya ainihin tara mu a cikin wannan masallaci na wato ainihin Dutsen Tanshi. A masallaci wanda yake na babban malaminmu, mujaddadi na tauhidi, masallaci na wato ɗan baiwa wanda yana raye ana fafatawa da shi, ya kuma mutu, duk da haka an koma ana faɗa da kasunan shi. Masallaci na wato ainihin discipline master. A yau muna wato ainihin 18 ga watan Zulhijja, haka ne ko? Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda in ya inganta ya yi daidai da miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato 14 ga watan Jun 2025, haka ne ko? A kamar yadda sanarwa ya gabata cewa karatun da za mu yi cikin takaitaccen lokaci, za mu yi karatu ne akan manhajus salaf fi raddi alal mukhalifin, wato minhaji da magabata suke bi wajen fafata 'yan bid'a da kuma waɗanda ya zamanto cewa suka wato ainihin saba, suka ainihin saba. A kamar yadda ya kamata a farko mu sani, wato asira bainal haqqi wal batil, wato yaƙi tsakankanin ƙarya da gaskiya, baƙin ma baqiya al-layl wan nahar. Fada da kokuwa tsakanin ƙarya da gaskiya, matuƙar akwai dare akwai rana, to yana nan fa ba ɗauka ƙafa. Sannan yana da kyau mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana jarrabar wato ainihin mumini da wato ainihin kafiri. Allah yana jarrabar musulmi da ɗan uwan shi musulmi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana jarrabar ahlus sunna da ɗan bid'a. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu, ya tabbatar mana cewa duk wani annabi da Allah subhanahu wata'ala yake turowa, to Allah yakan jona mushi kuma wani mujrimi ya zamanto wato ainihin jarrabawa gare shi. Misali, ka ɗauki Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa Allah ya jarrabe shi da Fir'auna. Sannan ka duba manzala sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya jarrabe shi da wa? Allah ya jarrabe shi da mushrikan Makka. Ka duba Abu Jahal, irin cutar wadda ya ma manzala sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka je yaƙin Badar. Allah ya ba da iko a wannan lokacin wasu matasan sahabbai suka samu dama suka kashe Abu Jahal. Da manzala sallallahu alaihi wa sallama ya zo kan gawarsa, me ya ce? Yace kowace al'umma tana da fir'auna. Yace wa hadha fir'auna hadhihi al'umma. Yace Abu Jahal shine fir'aunan wannan al'ummar. Wannan kuma idan ka duba zaka ga cewa a duk tarihin annabawa ire-iren waɗannan abubuwan ya maimaitu. Sannan mu sani cewa bi qadril ittiba, a irin inda kuka riƙe sunna, a irin inda kuka riƙe sunna yakunu ibtila, a irin kuma jarrabawa da Allah subhanahu wataala zai muku. Idan kuka tsaya tsayin daka akan sai an yi sunna, to za ku ga jarrabawar ku ba daidai yake waɗanda suke zigzag suke mixing ba. Shi yasa manzon sallama yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda suka fi tsananin jarraba, aka fi tsananin jarraba su, suka fi shiga tsananin jarrabawa su ne suwa? Su ne annabawa. Sannan manzon sallama ya ce thumma al-amsalu fal-amsal, sannan sai ake gangarowa, ake gangarowa, ake gangarowa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi. Sannan ku sani cewa kamar yadda muka ce annabawa a Ahlus sunna Allah subhanahu wata'ala yakan jarrabe su da 'yan bid'a, to haka kuma Ahlus sunnan ma Allah subhanahu wata'ala yakan jarrabe su a junansu. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabu wannan da'awar da wato ainihin 'yan ƙungiya wanda suka riƙe wuta suke ainihin ƙoƙari sun tabbatar da wannan da'awar ana yin ta akan sunna, amma kasancewar ba a yin ta a ƙarƙashin inuwar ƙungiya, saboda sai suke ganin rusa ta ya kamata a yi, wanda kuma insha Allah Allah ba zai ba sa'a ba. Shi yasa idan muka duba za ku ga mu ga abin da za mu tattauna akan wannan shine minhajin magabata wajen raddiwa ainihin wato 'yan bid'a da kuma wanda ma suke da'awar sunna in sun kauce ya ya kamata a fafata su. Malam yake cewa fal mukhalifuna lil haqqi darajat, wa inda suke wato ainihin sabawa wato ainihin gaskiya suna nan mataki mataki. Daga wannan wannan ne yake biye masa, daga wannan wannan ne yake biye masa. Yace na farko su ne alkafirun, su ne kafirai. Dama su ne kankat. Duk inda kaka samu kafiri shi ba wanda yake abokin adawar shi sai wa? Musulmi. Duk inda ka kai da nuna musu soyayya da nuna musu ƙauna, Allah ya tabbatar mana ba za su taɓa ƙaunar ka ba har sai ka dawo kan addininsu. To musulmi ba shi da jarrabawa da ta wuce wa'annan. Sannan na biyu kuma su ne munafukai, su ne wanda suke munafukai. Su haɗarinsu kusan zaka ce ya mafi na kafirai, domin shi kafiri ka riga da ka gane inda ya dosa. Yanzu kafiri ba zai zo za mu yi sallah nan ya kamo hanya ce zai shigo ba, amma munafiki ba zai shigo har ya ɗama ƙafa ma wajen haɗa su, ko ba kai suka fitar da shi ba. Shi yasa zaka ga munafiki kaman kurege yake. Kurege baya yin ƙofa ɗaya a cikin gidan shi, sai ya maka gida sama da 10. In kana ganin ka gane wancan gidan, to in ya tashi sai ya fita wannan gidan. In kana ganin ka gane can gurin, to in ya tashi sai ya fita ta wannan ƙofar. Kafin ka gama gane shi ya galabaitar da kai. Shi yasa babu wanda suka ba manzon sallama wahala wajen kafa da awa irin munafukai. Sannan mataki na biyu Su ne al-mubtadi'un, su ne 'yan bid'a, wanda su kuma hatsarinsu, su kuma hatsari ne wanda suke da shi na daban, wanda ya zamanto cewa wa'yancan kuma matakansu suna da bambanci da wa'yannan. Domin kamar yadda malamai suka sha karantar da mu, hatsarin ɗan bid'a ya wuce duk inda kake tsammani akan al'amarin addini. Shi yasa shi ɗan bid'a da kake kallo, shi a kullun cin gyaran Allah yake, a kuma kullun cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Shi yasa a wajen wannan tartibin da aka kawo wato munafukai, sai aka kawo wanda suke biye ma munafukai su ne wa ‘yan bid'a. Sannan a na gaba a na huɗu su ne aka kawo masu saɓon Allah. Me ake so a nuna maka? Ana so a nuna maka cewa wanda yake saɓawa Allah haɗarin shi bai kai haɗarin ɗan bid'a ba. Ɗan bid'a ba shi wanda yake saɓawa Allah, shi kullun yana saɓan Allah, kuma shi ya yarda cewa saɓan Allah da yake yi kuskure ne, kuma wani ma ƙila yana neman Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Amma ɗan bid'a ba, shi ɗan bid'a kullun shi lissafin sai da yake yi, wannan bid'an da yake yana ganin addini yake yi, kuma ma yana ganin cewa ma ya kamata Allah ma ya bashi lada. Yana ganin cewa ya kamata ma Allah ma ya bashi lada a cikin wato wannan bid'a da yake yi. Shi yasa Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce man ibtada fil Islami bid'atan yaraha hasana, duk wanda ya kirkiro wani abu daga cikin addini kuma yana ganin wannan abun abu ne wanda ya zamanto cewa mai kyau, ibada ce, ya kamata ya zamanto cewa a bautata wa Allah subhanahu wataala da wannan abun, to Imam Malik yake cewa faqad za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qad khana risala. Yace to duk wanda yayi wannan abun, to abin da yake nufi yana so ya nuna wa al'umma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ha'inci Allah wajen isar da sako. Yanzu misali waɗanda suke cewa salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, dalla wannan ba suna zargin manzon Allah ba ne da shi? Da wannan kadai suna zargin manzon Allah sallama ne da shi. Sannan wa'annan wanda suka zamanto cewa suna kirkiran bid'a, suna shigo da shi cikin addinin musulunci, suna shigo da shi cikin addinin musulunci a matsayin wato ainihin ibada, wayannan su ne ƴan ƙungiya suke ɗaukar su, suke daraja su, suke girmama su. Har ma za ka samu cewa sukan samu lokaci a ƙasa mai tsarki har su je suna ɗaukan hotuna da su. Za ka ga cewa ɗan bidi'an da ka zo ka karantar, ka ce wannan ɗan bidi'a ne, wannan shi yana cin gyaran manzala sallallahu alaihi wasallama, saboda bai kamata a saurare shi ba, bai kamata a girmama shi ba, bai kamata a daraja shi ba. Wayannan su ne za ka samu shugabannin ƙungiya suna jinsa a jiki, suna hoto da su, suna rungume su. Fudail ibn Iyad, domin za ka samu cewa ko a irin 'yan comment section ɗin nan, idan ka yi magana akan irin wannan, wai sai ka ji yara 'yan ƙungiya suna ce maka, wai to me kake so su musu? Wai su zage su? Ko su yi faɗa da su? Saboda ba su san menene tsarin magabata akan tafiya da 'yan bidi'a ba. Fudail ibn Iyad yake cewa man waqqara sahiba bid'a ko kuma man azzama sahiba bid'a, duk wanda ya girmama dan bid'a, duk wanda ya girmama dan bid'a, faqad a'ana ala hadmil islam. Yace to wannan mutumin yana taimakawa ne wajen rushe musulunci. Yanzu da Allah jama'a mu tambayi juna, wa'annan Ahlus sunnan da suke da'awar ƴan ƙungiya da suke zuwa suke rungume ƴan bid'a, wallahi cin amanar addinin musulunci suke.
Abin da zai daure maka kai ya baka mamaki, da inda zaka gane cin amana addinin musulunci suke yi ko? Yanzu ku kuna nan ake yin wannan hadisan. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan baya su ake tausayawa. Domin yanzu wanda zai zo a baya nan gashi kun nuna wa'annan mutanen kun ce su 'yan bid'a ne, ba addini suke karantarwa ba a karantarwar ku, sannan kuma a can gefe kuma gashi an gan ku kun rungume su, kun rirriƙe su, kuna hotuna. Dala yanzu ya za a yi wanda yake so ya nemi gaskiya ya iya gane gaskiya a wannan wajen? Nan ka ce fa ba daidai suke yi ba fa, wayannan su suke cin gyaran annabi, sannan kuma nan gashi ka rungume su, ka riƙe su, ka jawo su jiki a matsayin cewa kana so ka nuna ma mutane mutanen kirki ne. Domin wanda ya yarda da ɗaukan hoto, duk mutumin da kaga ya ɗauki hoto da shi yana so ya nuna maka wannan mutumin yana da muhimmanci a wajensa. Ba haka ba ne? Yana so ya nuna mutumin ne yana da muhimmanci a wajensa. Saboda haka shi yasa da ka zo in za a tafi sai a ce to ku tashi mu yi hoto. Wallahi ƴan ƙungiya kuna cin amanar addini, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Abin da zai baka mamaki wajen ɗauke-ɗauken hoton nan da aka samu suke yi, abin da zai baka mamaki, wallahi ko ƴan gargajiya ba za ka iya kawo hotonsu da ƴan bidi'a ba. In za a baka kuɗi a ce ka je ka nemo ɗan gargajiya ka kawo hoton shi da ɗan bidi'a, wallahi an baka aiki. To wannan abin za ka samu cewa sai a cikin ƴan ƙungiya waɗanda suke da'awar cewa sunna suke yi, to su ne kake samun su da wannan maganar ɗauke-ɗauken hoton. Allah ya shirye su. To kenan idan muka fahimci wannan, ashe kenan zaka gane cewa hatsarin ɗan bid'a ya fi hatsarin wa? Ya fi hatsarin wanda yake saɓawa Allah. Ya fi hatsarin wanda ya kasance cewa yake wato ainihin saɓawa Allah. Shi yasa idan ka duba zaka samu cewa akwai maluma da suke maluma na ahlus sunna wanda suna karantarwa na tsakani da Allah. Wallahi ɗan bid'a hanyar ma da suke zaune in an ce ba wallahi ba zai ba. Yanzu kana ganin fitsararrun yaran nan za su ga Malam Lawan Triumph su ce za su ɗauki hoto da shi? Za su ga Malam Dawud Az-Zahiri su ce za su yi hoto da shi? Za su ga Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu su ce za su yi hoto da shi? Ko kusa, saboda sun san wa'annan suna da'awa ne da gaske, da gaske suke da'awa, kuma sun san ba wasa suke yi ba. Balantana kuma a ce maka nan ga Dr. Idris yana zaune, kana ganin kewayen gurin ma dan bidiya zai zo? Wallahi ƴan bid'an ma sun san suwaye masu da'awar gaskiya, sun san kuma suwaye masu mujamala, sun san suwaye wanda suke da'awa na gaskiya. Saboda muna kira ga ƴan ƙungiya a daidai wannan kan gabar, tunda kun siyasantar da harkar ƙungiya, da Allah ku je ku yi siyasar ku. Ku bar waɗanda suka ce za su karantar tsakani da Allah, ku bar su su karantar da al'umma. Ku ku je ku siyasantar inda kuka siyasantar da ƙungiya, to ku je ku yi harkar siyasantar da ƙungiyar ku, ku ci gaba da yi. Wallahi yanzu akwai malaman da aka kira maka su akan a harkar ƙungiya, a ƴan ƙungiya, akwai malaman da ana kira maka su farkon abin da zai fara zuwa maka zuciya shine ƴan kwaram ne kawai. Ba maganar addini, ba maganar addini zai fara kawo maka akan su ba. A wayannan kawai da kaji an kira sunansu kawai zaka ce kawai wayannan, a wayannan ƴanci da addini ne. So haka ku je ku ci da addinin ku, ku bar masu karantarwa su karantar da al'umma. Sannan jama'a, abu na gaba shine manzilatil raddi alal mukhalifin, wato matakin yin raddi da waɗanda suka zamanto cewa masu sabawa, matakin yin raddi a kansu. Malamai sun kasa wannan wurin kashi uku. Akwai minhum man yamna'u min ar-radd mutlaqan, akwai wanda suke hana cewa ayi raddi. Su suna ganin cewa yin raddin nan ma da ake yi neman tsokana ne. Su ne wanda zaka ji suna cewa wato ba kwa ganin abubuwan da yake faruwa a ƙasa, Yanzu yau an ce ana faɗa da Isra'ila da kaza, ana faɗa da kaza da kaza, sannan ku kuma ku zo kuna ta irin wannan abun a cikin al'umma kaza da kaza da kaza da kaza. Akwai masu irin wannan maganganun, wanda waɗanda suke sahun gaba akan wannan su ne musamman ikhwaniyun, su ne wanda zaka ji suna faɗa na ta'awan fi mattafaqna alai, duk abin da muka samu kyakkyawar fahimta akai, to ku zo mu haɗu mu tafi akai. Wa ya'zuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna alai, duk kuma abin da ya zamanto cewa muka samu saɓani akan shi, to mu ma junan mu uzuri. Yanzu mu za mu yi wannan abin? Musamman a aqida, akwai wanda za mu mai uzuri akan aqida? To da irin wannan munafurcin ya zamanto cewa aka samu Shi'a suka samu daman shiga irin wannan ƙungiyar da irin wannan haɗakar, suke yaɗa shi'ancinsu. Saboda menene? An yadda abin da muka sami fahimta a kai mu tafi a kai, amma duk abin da yake na saɓani to mu yi haƙuri, ni ba zan taɓa aƙidar ka ba, kai kar ka taɓa aƙida na. To irin wannan ya zamanto cewa an wayi gari akan wannan matsalar. Shi yasa wasu da ba su san menene minhajin salaf akan raddi ba, shine kullun tunaninsu suke ganin a bar duk abin da ya zamanto cewa ba shi da alaka da wannan. Sannan na biyu ya ce wa minhum man yara radda fi kulli shay. A mataki na biyu kuma akwai wanda suke ganin cewa raddi ma ya wajaba akan komai, raddi ma ya wajaba akan komai, walau ala umuri la tastahiqu radd. Yace kai hatta akan abin da ma bashi da alaka, bai kamata ma a yi raddin ba, shi ma ya kamata ma a yi raddin ya kama kawai ayi. Akwai wanda suke da wayannan tunanin. Sannan na uku, wa minhum ismun wasatun, akwai kuma su wa'annan su akwai mataki na uku, su kuma 'yan tsakiya ne. Yarar radda alal mukhalif min ad-din, su suna ganin cewa ma idan mutum ma ya zamanto cewa ya saba wa, wato ya saba yayi abin da ya zamanto cewa ba daidai ba, su suna ganin cewa ma ibada ce ma a masa raddi, ibada ce cewa ma a masa raddi. Idan mutum ya kauce akan al'amarin addini, to su suna ganin cewa ibada ne ma a yi ma wannan mutumin wato ainihin menene, a yi mishi wato ainihin raddi, kar a basa ya zamanto cewa ya tafi da wato ainihin wannan kuskuren. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala, ya rubuta littafi cewa Ar-Raddu 'alal Mukhalif min Usulil Islam. Ya rubuta littafi cewa ayi raddi ma akan wanda ya saba, ya ce wannan ma asali ne ma fa daga cikin musulunci fa. Kai da kake kallo kake ganin hayaniya ne da taratsi ayi raddin, to shi littafi ya rubuta wanda bai wuce shafi 70 da wani abu ba, wannan ka samu ɗalibi mai ƙwazo cikin awa 2 zai karanta littafin, wanda duk bayani da ya kamata a ce an yi na maganar raddi ya riga da ya yi a cikin wannan littafin. Yace to ka sani cewa raddi ma yana daga cikin asali ma na musulunci, yana daga cikin asali na musulunci. To idan mun fahimci wannan wato ainihin wato wannan bayanin, idan mun fahimci wato ainihin wannan bayanin, to menene ake nufi da al-mukhalafa? Me ake nufi da mukhalafa? Shine malam ya ce hiya kullu ma khalafa al-kitaba was sunna wa hadiya salaf al-umma. Duk abin da ya saba ma alqur'ani, duk abin da ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk abin da ya saba ma shiriyar magabata, to ya wajaba duk wanda ya kauce a dawo da shi kan hanya. Ya wajaba duk wanda ya kauce a dawo da shi wato ainihin kan hanya. Shi yasa kamar yadda muka karanta a baya, wallahi wallahi zaka samu cewa ba wai iya magabata ba, hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa wasa da abin da yake na wato bid'a. Duk abin da suke ganin cewa manzon sallama bai yi ba, suke ganin ba shi da alaka da addini, to zaka samu ba sa wasa da shi, kuma ba sa duba girman wanda ya zo da abin. Duk girman ka in ka zo da abin da suke ganin ya saba wa Wato shari'a, to wallahi za su maka raddi, za su tsayar da kai akan wannan abu. Misali nan kurkusa, lokacin da aka je yaƙin Yamama, an kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa, wanda Sayyidina Umar radiyallahu an da ya zauna kawai ya ga ai galibin mahaddatan Alƙur'ani da yawa an kashe su a wannan yaƙin. Kuma a wannan lokacin yawanci haddar Ƙur'anin an yi ta ne a zuciya, wasu kuma sun rubuta shi a cikin wasu abubuwa. Ya ga in aka ci gaba da tafiya za a iya tafiya mahaddatan Alƙur'ani duk a zamanto cewa ba sa bayan ƙasa. Me yasa me yayi? Samun Sayyidina Abubakar yayi. Da ya samu Sayyidina Abubakar, me ya ce masa? Ya ce ma Sayyidina Abubakar, a haɗa wannan Alƙur'anin waje ɗaya bisa akan dalili kaza. Farko Sayyidina Abubakar me ya ce masa? Ya ce ya za a yi aikata abin da Manzala sallallahu alaihi wasallama bai aikata ba. Sayyidina Umar ya duba girman Sayyidina Abubakar akan wannan mawqifin? Bai duba shi ba. Abin da ya kalla cewa manzala sallallahu alaihi yayi ko bai yi ba. Amma da Sayyidina Abubakar yayi, Sayyidina Umar yayi iya ƙoƙarin shi ya fahimtar da Sayyidina Abubakar, kuma ya fahimta. Daga ƙarshe wa aka kira? Zaid ibn Thabit aka kira. Zaid ibn Thabit malamai suka ce a wannan lokacin shekarar shi 21. Amma saboda ya tsayu ya sha sunna a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me suka gaya masa? Suka ce mashi innaka shabun aqil. Suka ce kai matashi ne mai hankali, ba ma zargin ka akan addini. Saboda ga abin da muke so ka yi mana na haɗa Qur'ani waje ɗaya. Me Zaid ibn Thabit ya ce musu? Ya ce ya za a yi aikata abin da manzon sallama bai aikata ba. Dala ya duba girman Sayyidina Abubakar, ya duba girman Sayyidina Umar. Yanzu da aka zo nan gurin ana dubawa ne akan abin da yake da alaka da me? Yana duba abin da yake da alaka da musulunci da kuma duba wannan abin ya dace da musulunci ko bai dace da musulunci ba. Shi yasa abin da muke faɗa a nan gurin shine muna isar da sako ma 'yan ƙungiya, don Allah, don Allah ku fita daga harkar wannan majalisin. Kamar yadda na faɗa, kun siyasantar da ƙungiya ta koma harkar siyasa, to ku je ku yi harkar siyasar ku. Mu ku bar ƴan uwanmu su karantar da ƴan uwanmu. Wannan da'awar ba a jawo ka an ce dole dole sai ka zo ba. Waya wayar ka ce, data data ka ce, lokacin da ka ga ɗan da'awar nan yana da'awar ka wuce shi. Ba a ce dole sai ka saurara ba. Amma wallahi, wallahi idan kuka ce ba za ku fita ba, to za mu ajiye da'awar mu koma mu karantar da al'umma ma wai me ake kira da ƙungiyanci. Domin ku yanzu kuna da'awar cewa ku ba ƴan ƙungiya ba ne, ku ƴan ƙungiya ne amma ba ku ƙungiyanci. Kuma mu abin da ya bayyana mana ƙarara ƙungiyanci ne a ciki. Ƙarara shi ne ya bayyana mana, mu ba mu yadda ma yanzu tafiyar da ake tafiyar addini ake yi ba. Allah ya ji kan magabatan da suka gabata, irin su Sheikh Ibrahim Bawo mai shinkafa, irin su wato ainihin Malam Abubakar Giro Argungu. Wayannan wallahi muna kyautata musu zato akan tafiyar ƙungiya. Suna nan kuma da dama, kuma har yanzu akwai mutanen da muke kyautata musu zato a tafiyar ƙungiya, wanda wallahi irin wannan abin da ake a ƙungiyar ba so suke yi ba, amma an fi ƙarfin su ne. To saboda haka muna nuna muku da cewa mu ba ku da abin da ma za ku nuna mana da zai sa ku convincing ɗin mu ma mu shiga tafiyar ƙungiya. Wallahi babu. A irin matakin da ƙungiyar ta kai, wallahi malam, ba za ka je ka samu ƙungiyar nan daga cikin duk wani abin da ya zamanto cewa za a taimaki ɗan ƙungiyar, ita wannan ƙungiyar ba ta da wannan tsarin. Yanzu ƙungiyar ka duba, ƙungiya tana da wata university guda ɗaya wanda al'umma za su amfana su shiga su yi karatu. Ƙungiya tana da asibiti guda ɗaya da za ta ɗaga ta nuna ma al'umma ta ce wannan ƙungiya ce ta kafa ta wanda al'ummar musulmai za su amfana da shi. Da Allah a nuna mana wanda ƙungiya suka sponsor su suka je suka yi karatu ko a ƙasar waje ko kuma a gida Najeriya. A ce wannan gashi ya karanta pharmacy ko ya karanta medicine ko Ko ya karanta wani abin da yake da alaka da wannan wanda ƙungiya ce ta ɗauki nauyin shi, da Allah muna so a gaya mana wannan mutumin, a nuna mana shi, a nuna mana wannan mutumin. Amma kuma ku fito da ƴaƴanku, ƴaƴanku ku shugabannin ƙungiya, ku fito da ƴaƴanku ku nuna ma al'umma, ku nuna mana yaro ɗaya wanda kuke inda kuke bautar da ƴan ƙungiya, ku nuna mana yaranku su ma, ku nuna mana wanda kuke tafiya da su a cikin tafiyar ƙungiya. Amma malam, abin da zai baka mamaki, kaga ɗan agaji miskini, babu shirin da aka masa a tsarin ƙungiya, kuma shi ya gagara ya gane cewa wasa ake mai da rayuwa. Wallahi ɗan agaji yanzu sai ya hwada ba shi da lafiya, ba shi da lafiya fa. Na rantse da Allah ba a da wani provision a ƙungiya da za a ɗauki kuɗi a kai shi asibiti. Abu mafi sauƙi da za a masa shine a je masallaci a roƙa masa sadaka. Amma a asusun ƙungiya wannan babu shi. Sannan kuma wai ɗan ƙungiya wai shine wai zai kalle ka ce zai tuhumu da hawarka, bayan kai ma a cikin gidanku ba ku iya gara irin abubuwan da yake ciki ba. Yanzu dan Allah jama'a mu tambayi kanmu, lokacin da Malam Abubakar Giro Argungu ya rasu, kun ga irin abin da ya faru da shi a cikin wajen rasuwarsa, ko ba ku gani ba? Me ya faru da shi? Kun ji irin abin da aka faɗa, irin miliyoyin kuɗin da ake bin shi, wanda bawan Allah na fa gaba ɗaya rayuwarsa ya ƙare da ita a menene? A harkar ƙungiya. A harkar ƙungiya ya zamanto cewa aka miyar da rayuwarsa ya ƙare a wannan abin. Amma a bainar jama'a aka fito ana bayanin irin ɗumbin kuɗin da ake bin sa. Har wani daga cikin du'at, saboda bai ma san inda zai yi ya shigar da maganar dan al'umma su gane ba, da ya fara fito da maganar sai suka mishi ca. Daga ƙarshe sai suka koma suna mai gori, wai sun kai shi Qatar karatu, sun yi mushi kaza, sun mushi kaza, saboda sun ga ya kamo hanyar da zai fahimtar da al'umma. Saboda haka abinda mu muke so mu faɗa, ku ƴan ƙungiya ku fara ma tsarkake ƙungiyar taku kafin ku tsallako ku ce za ku ma wasu gyara. Dutsen tanshi kuma kai zuwa ne da shan Allah, nan gani nan bari. In tunaninku kuna ganin cewa mutuwan dakta zai sa wajen ya rushe, wallahi kun makara. Wasu bayanan ma wallahi ba ku ji su ba sai nan gaba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa mana wannan tafiyar, wannan karantarwar da muke yi, ya Allah muna roƙo a gare ka, Allah ka ƙarfafa ta, Allah ka sa kar mu gajiya, ya Allah, Allah ka sa haushin masu haushi kar ya razana mu. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdul Aziz, Allah kar ka yanke bayansa. Wayannan al'ummar da ya bari da ɗaliban nan, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka sa kar su gajiya, Allah ka sa kar su zame. Duk abin da zai tsoratar da su Allah ka kawar musu da shi. Allah ka ganar da mu, Allah ka ganar da mu. Allah subhanahu wataala muku albarka. Hadha wa ma kana min tawfiqi fa min Allah, wa ma kana min khata'in aw sahwi fa min.